Sun yi wa ƙasa hidima, sun zubar da jininsu saboda Najeriya, amma da zarar sun cire uniform sun aje aiki, shikenan kuma sai shiru, sai wahala da cin amana. Ga muryoyin 'yan sandan Najeriya kai tsaye ba tare da ɓoye gaskiya ba. A manta da su. Na ɗaya, sun zama gawawwaki masu tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato maganar gaskiya, mutum ya kasance ya tsinci kansa cikin aikin ɗan sanda a wannan lokacin, to kawai sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin aikin ɗan sanda yanzu bambancinsa da bara ba shi da wani bambanci. Kawai dai uniform da ake sawa da sunan ana aikin gwamnati shine bambancin. Yanzu idan tun da na shiga aikin nan kusan tsawon shekara 20 da wani abu, ba a taɓa bani casual leave ko annual leave ba. Balantana a zo a ce kuɗin hutu da ake ba ragowar ma'aikata.
Yanzu inspector da aka yi hira da shi, muna tare da shi a division, muna zama, muna komai da komai. Zai zo yana roƙo haka, za ka ɗauka ka bashi, ya yi nan ya nan, babu yadda zai. 20,000, an bashi 20,000, ko masara kwano 20 ba ta saya masa ba. Ga shi ga mata ga yara.
Na biyu, albashinsu ɗan kaɗan, sai barazana mai yawa da suke fuskanta.
Babu biron rubutu, ba fensir, ba tocila, ba rigar ruwa. Haka za ka zo ruwa ya maka duka. Wani lokacin za a yi posting ɗinka wata jihar ko wani garin, kai za ka biya kuɗin mota ka kai kanka, kai za ka bi ka je, babu wajen kwana, babu abin nan, saboda bariki ɗin duk an saida, an yayyanka, an saiwa da masu kuɗi.
Idan za a baka kuɗi wanda bai gaza naira 118,000 ba, kai ƙaramin ma'aikaci kenan. A ciki za ka ci, kai da ka ci da kanka, ka zo ka ciyar da iyalinka, ka bayar da ɗan uwa, sannan ka hau abun hawa ka zo wurin aiki. A ciki za ka sayi uniform. Salar nan za a baka shi ba zai ma gaza sati ɗaya ba, ya ƙare.
Sannan duk wani kayan aiki a aikin nan mu ne muke siya da kuɗinmu, mu ne za mu sayi uniform, kai za ka sayi takalmi, kai za ka sayi hula, kai za ka sayi duk wani abu da ya shafi uniform. Ba a bayarwa. Sai in an bushi iska za a ɗauko lanyar ko safa ce an baka, wanda wannan abin da za a baka bai wuce abin naira 200 ko 500 ba. Kuma yanzu ba za ka iya ɗinka uniform a ƙasa naira 50,000 ba, ko da ba za ka sayi takalmi ba, za ka sayi yadi, za ka sayi takalmi, za ka biya kuɗin ɗinki, za ka sayi hula, za ka sayi naftak, za ka sayi bajo, komai siyarwa ake yi. Babu kayan aiki, ba motocin patrol, duk motocin 'yan sandan ƙasar nan sun lalace, ba a ba da mota.
Na uku, ba wuya an tura su special duty, amma special wahala ne.
Yau kana cikin aikin nan, za a ce za a kira ku daga command ku je ku yi special duty na zuwan wani ɗan siyasa ko wani biki ko wani taron mutuwa haka ne da sauransu. Za ku je ku kwana 3, kwana 4, ba za a turo kuɗin mai ba, ba za a turo kuɗin abinci ba. Za ku je ku kwanaki 3 nan ku za ku ciyar da kanku duk a cikin wannan salarin da suke faɗa.
Sannan ga ma'aikatan da an ɗebe an ba da su ga kamfanoni masu zaman kansu, kamfanika da estate estate da suke Lagos da Port Harcourt da Abuja. An bar ragowar ma'aikata a ragowar jihohi suna ta shan wahala. Aikin da ya kamata a ce kun yi ko biyar ko ku shida, an kai ka kai kai kaɗai, ba bacci, ga sauro.
Na huɗu, an ce beli kyauta. To waɗannan kuɗaɗen da ake karɓa ina suke zuwa?
Wallahi tallahi, cin hancin da kuke gani, rantse da Allah dole ake kawo shi. Sau da dama za a turo daga command a ce ana buƙatar a haɗa kuɗi kaza. Kar ku manta ba, kuɗin da haɗa ɗin nan ba wai fa a cikin albashin ku za ku haɗa ba. A'a, kuɗin da ake yin kes da shi, a kuɗin wani beli, kuɗin mene, duka a ciki ake haɗawa. Hatta ragon layya wallahi a division ake siya, a commissioner. Daga division za a siya masa a kai mishi.
Na biyar, mu gaya kanmu tsakani da Allah, ba duka 'yan sanda ba ne mugaye.
Har ga Allah, cikin jami'an tsaro akwai gurɓatattu, akwai nagari. Nan majority duk jami'in tsaron da kaga ya shiga cikin cin hanci dumu-dumu, wallahi akwai wannan matsin. Wannan matsin da kuke gani wallahi shi ne.
Na shida kuma na ƙarshe, ni da kai mun sani, in dai har aka biya mutanen nan kuɗin da suka kamata, aka ba su kulawar da ya kamata, aka ba su duka haƙoƙinsu, to za su yi aiki fi sabilillahi, ba za su wahalar da ni da kai ba kuma su wahalar da kansu.
Wannan muke roƙon dan Allah jama'a, dan Allah, dan Allah ku shigo cikin wannan lamarin ku taimake mu.
Kada ku duba halayen wasu daga cikin wanda suke aikata. Ku shigo don Allah ku taimake mu. Wannan pension ba ƙaramin masifa ba ne. Wallahi ba ƙaramin masifa ba ne. Insha Allah aka ce yau an fitar da mu daga cikin tsarin pension ɗin, wallahi aikin nan zai gyaru. Mun shigo ne domin mu taimaki ƙasar mu, mu kare ta.
Wannan ba labari ba ne, wannan ba siyasa ba ne, azaba ce. Duk ƙasar da ta yi watsi da waɗanda ke mata hidima, to ƙasa ce da ke gab da rugujewa. A ranar 21 ga watan Julai za su fito, kuma za mu fito tare da su, mu tsaya tare da su. Ƙarfin jama'a, sabuwar duniya.